Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wata ranar Lahadi ɗin, wato daren Litinin, a wani shirin na Fashin Baƙi. Yau ranar 8 ga watan Rajab, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda yau ɗin kuma ya yi daidai da ranar 28 ga watan 12, miladiya haihuwar Annabi Isa na da shekara 2025 idan lissafin ya inganta. Kuma kamar yadda 'yan uwa suke gani, muna tare da Edita Naziru Mika'il Abubakar, wanda tsohon editan BBC a Najeriya ne, kuma tsohon babban editan BBC Daily Trust, sannan kuma yanzu yana digirin digirgir a nan Birtaniya, kuma wakilin Jamus ne a Birtaniya ɗin da kewaye. Ni kuma sunana Audu Bulama Bukarti. Kamar yadda kuka gani, muna da maudu'ai guda uku ne insha Allah. Maudu'inmu na farko ya shafi wato maudu'in da ya ɗau hankali sosai a cikin wannan mako, wato batun harin da Amurka ta kawo a Najeriya. Maudu'inmu na biyu kuma shi ma abu ne da ya shafi tsaro, hare-hare na bama-bamai da aka samu a jihar Borno da kuma wanda aka samu yau a jihar Zamfara. Sannan maudu'inmu na uku kuma na ƙarshe ya shafi cukumurɗar da ake ciki akan dokar harajin Tinubu. Waɗannan su ne maudu'anmu guda uku. Idan sauran abokan tattaunawa sun samu shigowa, insha Allah za ku gan mu tare da su. Edita Naziru, wajen mako 3 kenan ba mu samu mun yi wannan shiri ba, sai yau Allah ya dawo da mu.
Wannan gaskiya ne, abubuwa sun yi da yawa sun ta faruwa, kuma masu sauraro da masu bibiyar mu suna ta tambaya kafafen sada zumunta ko ta personal messages haka ana ta tambaya. I'm sure kai ma ka ta ganin sakokunan mutane, ba dai alhamdulillah, dama haka rayuwa ta gada, ba wai muna sane ba ne, kawai abubuwa ne irin na rayuwa na yau da gobe, wasu uzure-uzure sun taso da abubuwa, but alhamdulillah, cikin yarda Allah ga mu yau Allah ya sake da mu.
Haka ni waɗansu ma akwai wani ma da na ga ɗazu ya yi tsokaci, shi ba ma yaushe za a da yake tambaya ba, tambaya yake me yasa aka daina fashin baki. Kaga shi a gurin shi amma daina kenan. Ko haka ne, akwai saƙonni da yawa, tafiye-tafiye ne suka kama mu da dai kuma jiki da jini. Sannan wani lokacin waninmu yana nan to amma waɗansu ba sa nan, haka dai kamar yadda Edita Naziru ya ce, wato uzuri dai na rayuwa. Kuma za mu yi ƙoƙari mu dinga sanar da ku idan ba za mu samu zuwa ba. Ina ga na sanar a makon farko, mako na biyu da na uku ne ina ga ban ma samu na sanar ba, ko kuma na sanar guda biyu, ɗaya ne ban samu na sanar ba. Amma dai ko da an ji mu shiru, to lalle ba daina fashin baki muka yi ba. In dai za mu daina fashin baki, to za mu zo nan mu ce mun daina fashin baki, amma ba za a gan mu haka kawai mun daina ba insha Allah. Edita Naziru, ni na yi ta maganganu akan harin Trump ɗin nan a Najeriya. Saboda haka ina ga mu fara da kai, da wace shimfiɗa da kuma wani tsokaci za ka fara, in yi so inda wani abu da zan ƙara akan wato jawaban da na yi ta yi a kafafen yaɗa labarai daban-daban na shigo insha Allah.
To, masha Allah, assalamu alaikum masu sauraro. Kamar yadda aka yi magana kuma mutane da dama suka sani, wani abu da ya faru, kuma dama abu ne da shi Donald Trump ya sha alwashin zai yi, kuma ya yi. Akwai ɗan mamaki saboda da ana ganin kamar ba zai yi ɗin ba, saboda wasu abubuwa da suka faru, irin yunkurin da gwamnatin Najeriya ta yi na tura tawaga zuwa Amurka, sannan Amurka ta turo tawaga zuwa Najeriya, sannan kuma aka ci gaba da tattauna ta bayan fage, sannan kuma yanayin kalaman da shugabannin 'yan siyasa Amurka ɗin, ciki har da waɗanda suka ruruta wuta abin da farko suka yi, suka ɗan fara sauyawa, sun sassauta wasu kalamansu wanda suke amfani da su.
A shafukan sada zumunta. Misali, kaga da ana batun genocide ko kisan ƙare dangi da suke magana, daga baya wasunsu sun sauya waɗannan kalaman da cewar kawai ana yin ta'addanci a Najeriya ko 'yan ta'adda suna cin karensu ba babbaka. To duk wannan sai ya sa mutane masu lura da suke ganin cewar kamar an ɗan samu wani middle ground, an samu wata matsaya da fahimtar juna da kuma ganin cewar kamar ma kai harin ma da ya barazana zai yi kuma bai yi ba. Sannan wani abu da ya ƙara fitowa fili shine kasancewar da kamar ya yi barazanar cewar zai kai hari ne kawai a karan kansa, saboda yana ganin cewar ga dalilan da yasa zai yi, amma daga baya kuma da aka sanarwa ta fito, sai aka nuna cewar an kai harin ne tare da haɗin gwiwa ko an samu taimakon da kuma sahalewar jami'an Najeriya, kuma jami'an leƙen asirin Najeriya sun ba da bayanan inda za a kai harin, da dai wasu kalamai na diplomasiya dai daban-daban waɗanda da ba a yi tunanin cewar za a samu su wasu. Ni na ganin kamar ta nan za a iya cewa ziyarar da jami'an Najeriya suka kai da abubuwan da aka yi a ƙarƙashin bayan fage sun yi tasiri ta wannan fuskar. Abu na farko kenan. Abin takaici shine ba su yi tasiri ba ta fuskar, saboda a jawabin da shi shugaba Trump ya yi, ya sake nanata cewar batun dalilin da ya sa ya kai harin nan ne saboda ana kashe Kiristoci. So kuma su yake so ya kare. Kuma sannan ma ya kai harin a ranar Kirsimeti, wacce rana ce ta biki ta Kiristoci. Sannan kuma ma a saƙon ya taya abin nan murna ta zagayowar ranar Kirsimeti. To saboda haka shi a karan kansa, alal haƙiƙa babu wani alamu da ya sauya a irin bayanan da yake da kuma yadda yake framing abubuwa tun kafin lokacin kai harin da kuma bayan lokacin an kai su da kuma wurin sanarwar kai harin. Sannan inda zaka ga na fahimci akwai, zaka ga shi kuma sakonnin da misali sakataren tsaro ko sakataren yaƙi, kamar yadda suka canja abin suna daga baya-bayan nan, Peter Hegseth ya bayyana a nasa jawabin, da kuma sanarwar da Command, US Africa Command, cibiyar sojojin Amurka da ke Jamus suke kula da nahiyar Afirka ta fitar, ita ma za ka ga duka ba su yi amfani da wannan kalamai na abin nan ba, na raba kawuna da sauransu wanda shi shugaba Trump ya yi a nasa jawabin. To saboda haka ta nan sai ka gane cewar ina abin yake. Shi dai ga shi ga matsayinsa, ga kuma abin da ya ce, ga su kuma sun sauya. Sannan kuma za ka iya fahimtar cewar shi saƙon da yake so ya tura ya sha bamban da su waɗanda suke so su ne suke maganar diplomasiya, shi kuma saƙo yake turawa na siyasa. Saboda haka kuma yana magana da magoya bayansa, kuma daga cikin akwai fitattun masu sharhi na ɓangaren 'yan masu kishin jam'iyyar Conservative da kuma ba ma Conservative ba, gaba ɗaya masu ra'ayin riƙau na Amurka, waɗanda suna ɗaya daga cikin magoya bayan Trump. Wasu su ma sun yi ƙaurin suna wurin yin kalamai na ɓatanci da raba kan jama'a da tayar da fitina, wanda wasu su ma har kafafen sadarwa na sada zumunta sun dakatar da su. So dukansu sun fito sun yaba da abin da Trump ya yi sakamakon wannan saƙon da ya tura. Su ba su damu ma da cewar shin wani tasiri harin da ya kai ya yi ba, akwai wasu da aka kashe, maybe wasu manyan manyan ta'adda da aka kashe, ko akwai wani abu, ko me suwaye aka kai su, duk wannan bai dame su ba. Abin da ya faɗa shine dama wasu su ba su ma taɓa, wani ma bai taɓa jin Sokoto ba ma maybe a rayuwarsa ma a duniya a wurin su ma, wani bai taɓa biyo hanyar Afirka ba ma a cikin su, ka gane? Saboda haka amma dai su dama saƙon na cikin gida ne, kuma sun tura shi, kuma da shi suke abu. So ta wannan fannin kenan. Wani fannin kuma da na kalli ni abun shine yanda aka ma ce wai da haɗin gwiwar Najeriya aka yi abu ɗin. To, ni sai nake kallon sa kamar an faɗa gaskiya, na ce kamar yadda na ce kalamai ne na diplomasiya, amma a zahiri ni abin da nake gani da kuma wasu bayanai da na ji shine cewar kamar irin abin nan ne mutum ya ce yana so ya zo ya ce zai shigo gidanka, ka rufe ƙofa, sai ce zai shigo gidanka, zai fasa ta ya shigo, sai ka ce masa, "A'a, da Allah dan Annabi bula mu kar ka shigo gidan nan."
Ka bari sai na taso na je har gidanka ni in same ka in ce, to da Allah ba sai ka shigo ba, ka bari zan gayyato ka, ka zo mu ci abinci tare ko wani abu, sai in gayyato ka, sai ka zo, sai in buɗe ma ƙofa, sai ka shigo. Dama da ka ce kuma za ka shigo ne ka ci abinci. Yawwa, sai in ce to ka zo, ga kicin ɗina nan, ka zaɓi abin da kake so ka ci, amma dai ni ne na gayyato ka yanzu
Karkace.
So ba wai ta da bace da kace za ka fasa ƙofa. Yawwa, ba wai ta da bace da kace za ka fasa ƙofa ka shigo ka ci abin da ranka yake so. A ni na gayyato ka, ga kuma na buɗe ma ƙofa, amma dai kuma ka ci abin da kake so.
Haka.
So akwai wani mutane da dama da suke da wannan fahimta. So kaga saboda haka, saboda in ka lura da abin da aka kai, inda aka kai harin, da kuma kalaman da ya yi wurin kai harin da sauransu, sai ka ga cewar tunda Najeriya, gwamnatin Najeriya dai ba za ta gayyato Trump, tunda ta musanta cewar ana kisan kare dangi a Kiristoci a siyasance a matsayinta na gwamnatance. To ba na zaton gwamnatin Najeriya za ta gayyato shi ta ce ka zo ka yi ka taimaka mana mu kawo ƙarshen kisan kare dangi da ake, kamar yadda ya faɗa. So kaga wannan kenan. Sannan akwai abubuwa da suka faru. Kun yi maganganu sharhin da kuka yi a kafafen yaɗa labarai da dama akan batun waɗanda aka kai wa harin da kuma inda aka kai. To, dama ba za ka iya cewa dole sai mun ji daga wurinsu, watakil su da suka kai harin da kuma abin nan in ba lallai ba ne su faɗa. So shi yasa dole sai dai a ci gaba da hasashe da kuma samun bayanai da aka samu ta bayan fage, shin me dalilin da yasa suka kai harin nan wurin da suka kai. Mamaki kuma watakil nan fari ne, saboda watakil za a kai, maybe akwai wasu wuraren da za su fito, tunda na ga bayanan da suka fara fitowa daga baya an ce ai wai an ga jiragen Amurka suna hasashe mana leƙen asiri suna yawo shawagi a North East, da wanda wannan ba shine karan na farko. Tun kafin a kai wannan harin akwai kafafen ISIS a sada zumunta wanda suke mabiya ISIS ko suke yaɗa abubuwan sun rawaito cewa tun satuttukan da suka wuce cewar suna ganin jirage yaƙi na Amurka suna shawagi a yankin Lake Chad da kuma abin nan da Sambisa da sauransu na leƙen asiri. Saboda haka ba lallai ba ne wannan ya zama wani wai sabon abu sai bayan da aka yi, saboda an ce an kai wannan ne sannan kuma suka fara wancan. So ba mu sani ba. Amma ni abin da kuma ban bai ƙara fitowa fili ba, mun ga irin yadda abin da ya sauka zan abubuwan da aka kai hari da su da suka sauka a kan hanya ko suka sauka ba a inda aka yi niyyar a kai su ba. Misali, wanda ya sauka a Offa a Kwara, ya sauka a kan hotel da wasu gidaje da sauransu. Sannan wanda ya sauka a wani yanki na Sokoto na Tangaza ɗin nan, kaga a cikin gona, Allah ya sa babu mutane, dama ba kowa a wurin a nan ɓangaren su ma haka. Sannan amma kaga a Kwara akwai waɗanda suka samu raunuka da sauransu. To sannan kuma an ce ainihin harin an kai shi ne a cikin daji, na manta sunan dajin da aka faɗa, a cikin daji a nan Sokoto.
Dajin
So shi kuma wannan, yawwa, dajin Ɓauni. To wannan kuma kamar babu wani bayani, ban sani ba, maybe Bulama mun zo wurin ka kai kana da bayani akan tasirin abin da ya faru a dajin da kuma su wane ne aka tunkara ko kuma wani abu makamancin wannan. So kawo yanzu babu wani bayani a zahiri da ya fito fili a game da wannan. Duk da dai shi Trump ya ce an kakkashe manya-manyan 'yan ta'adda. To dama dai shi ya saba yin amfani da irin wannan kalmomin da adjective duk inda wani abu ya faru. Na Iran ɗin nan ma haka aka ce an rusa abu ɗin, har yanzu babu wani bayani na zahiri da ya nuna tasirin ainihin harin da aka kai. To ba mu sani ba wannan abin zai tsaya ne a nan ko kuma zai ci gaba. To akwai wani abu. Amma dai ni personally a matsayina ina da ra'ayin cewar yanda aka kai harin nan, ko da an kai shi da niyyar a ƙarshe maybe abin zai taimaka, misali a kashe wasu 'yan ta'adda ko wani abu, wanda shine fatan kowa, duk abin da zai taimaka a kawo ƙarshen fitin. Babu wani wanda yake kishin Najeriya ko ke son al'ummarsa ko wani musulmi da ba zai so wannan abin ya kawo ƙarshe ba. Kullum ita ce addu'ar mu, shine kira. To amma in za ka kawo ɗauki da niyyar da kuma ƙara bayanin cewar akan bayanai na ƙarya na cewar ana kisan ƙare dangi ga Kiristoci shine dalilin da yasa ake so a kawo ɗauki. To alal haƙiƙa ko da aikin mai kyau ne, yanda aka tsara shi da manufar yinsa ba za ta haifar wa Da al'umman Najeriya ɗa mai ido ba, saboda za a ci gaba da raba kawunan jama'a da kuma tayar musu da hankali. Ba kamar yadda aka sha faɗa cewar akwai hanyoyi da dama da za a taimaka wa Najeriya, ciki har da irin wannan yin aiki tare wurin kai hari a wuri guda tare, ko kuma ba mu training, ko ba mu makamai, ko siyan mana da makamai, ko kuma sharing bayanai na sirri, wanda duk za su taimaka. Amma kin yin su ko kuma yin su da ɗaurewa wata manufa gindi, alal haƙiƙa abu ne da ba zai taɓa yi wa Najeriya, ba zai taɓa zama mana abu mai alheri ba, saboda zai ci gaba da tasiri a tsakanin al'umma da kuma raba su, saboda kasancewa yadda Najeriya take, inda Trump da sauransu da duk ma waɗanda suke ruruta wannan abin sun san yadda Najeriya take da yadda ake zama tare, da yadda misali arewacin Najeriya, mutane ce arewacin Najeriya su ɗauka gari ne na yanki ne kawai na musulmi kaɗai. Ba haka ba ne ba. Wanda suka sani sun sani, wanda suke cikin yankin sun sani. To amma in ka ci gaba da raba kawunan su, magana ta gaskiya akwai matsala, akwai damuwa sosai. Wannan shine personal matsayata. Bari tsaya a nan, na san za akwai dama ta ƙara yin bayani a nan gaba.
Haka, to Allah ya sa mu dace. Na ga Nasiru kamar ya makale ko kuma dai wani abu yake karanta. Bari in ɗan yi tsokaci in ya so kafin Nasiru ya shigo da nashi fahimtar. Edita Naziru, akwai wuya in ƙara wani abu sabo sosai a abubuwa fiye da abubuwan da na riga na yi bayani a kai. Amma akwai waɗansu abubuwa maimaita saboda amfaninsu. Kamar yadda ka faɗa, da Trump ba irin abin da ya so ne. So ya kai harin katsalandan na kai tsaye na shi kaɗai. Kuma amma saboda mai ƙoƙarin da ita gwamnatin tarayya ta yi na ƙoƙarin wato tattaunawar diplomasiya da suka yi da su da ita Amurkan, da kuma wato ca da aka yi wa shi Trump ɗin kafafen yaɗa labarai da na sada zumunta da sauransu lokacin da suka fara wannan maganar, 'yan Najeriya sun yi ƙoƙari sosai, kowa ya amfani da iya muryar da Allah ya hore masa wajen ƙoƙarin jan kunnen Amurka cewa ba a yadda da abin da suke so su yi ba. Mai yiwuwa shi yasa shi Trump ya lashe wancan aman nashi na farko. Amma wani abu da ni ya mafi mun muhimmanci fiye da wannan shine waɗanda suka yi ta ziga Trump cewa a kawo hari Najeriya, cewa ana kisan ƙare dangi ga Kiristoci a Najeriya, kamata a ce da aka kawo harin nan mu gansu suna murna. To a fi su ƙarfin gwiwa, gaba ɗaya jikinsu ya mutu. Saboda me? Ba abin da suka so a yi aka yi ba. Da farko da aka kai harin za a ga sun fara murna, suna jin labarin a Sokoto aka kai, gaba ɗaya sai gwiwarsu ta mutu, saboda su so suka yi a kai hari a Benue ko a kai hari a Plateau. Kuma aka kai hari Benue ko Plateau, kaga sai dai a zaɓi wani ƙauye na musulmi a ce za a kai hari, tunda babu wata ƙungiya banda ƙungiyar Gana da take Benue, babu wata ƙungiya da aka sani sananniya ta 'yan ta'adda wadda take da wani sansani a jihar Benue ko jihar Plateau. Su sai suka yi a kai hari nan, kuma da nan aka kai harin, ko da kuwa ba a yi nasara ba, to da gada suna cewa ai Trump shi yake kare su, wanda kuma mun san cewa rikicin Plateau nan da Benue gaskiya ne yana ta cin rayukan mutane, amma yana cin rayukan musulmai, yana cin rayukan kiristoci, kuma ba daidai ba ne. Ya kamata gwamnati da jami'an tsaro da shugabannin waɗannan al'ummu su tashi su yi ƙoƙarin magancewa. Amma wani ya zo ya ce wani ɓangare kaɗai ake wa kisan ƙare dangi a Benue ko Plateau, ƙarya yake, yaudarar kai ne, kuma munafurci ne, kuma shi ma ya san ba gaskiya yake faɗa ba. To amma da shi Trump ya tashi sai ya kai hari a jihar Sokoto, bai kai a Benue ba, bai kai a Plateau ba, kuma wannan abin ya ci wa waɗanda suka yi ta zigawa rai, ba su ji daɗi ba kwata-kwata. Shi yasa za ga hatta mu ma mun fi su ƙarfin gwiwa. To kuma a jihar Sokoto da aka kai hari, sai suka ce kuma wai 'yan ISIS suka hara a jihar Sokoto. Wanda kaga 'yan ISIS za a hara a jihar Sokoto, kamata a ce an kai harin nan sansanonin 'yan Boko Haram ne da 'yan ISWAP a can arewa ta gabas, ba arewa ta yamma ba. To sannan abu na biyu da nake so in yi tsokaci a kai shine cewa ni dai a fahimta ta wannan harin bai yi nasarar da suke so a yi ba. Domin kuwa Da aka kai na su Iran da sauran ƙasashe da Trump yake kai hari, irin su kama jirgin Venezuela da suke yi da kai hari, za a ga ana harin cikin 'yan awanni sun fidda hotuna da bidiyo na abin da harin ya yi. Amma yau kwana 3 da kai hari, har yau gwamnatin Amurka bata fito ta ce ga irin nasarorin da muka samu a harin ba. Har yau gwamnatin Najeriya bata fito ta ce ga irin nasarar da muka samu a harin ba. Ina jin rahoto ɗaya da na gani wanda BBC ne suka fara, ban san ko wasu sun yi ba, aka ce wai waɗansu sun ce sun ga Lakurawa suna guduwa daga mazauninsu da harin da aka kai na Amurka ya yi nasara. Amma ina bidiyo, ina hoton wanda aka kashe? Musamman in ka kai hari na bam irin wanda muke magana, to fa hari ne da zai kace-kace da wannan guri, ya ɗaiɗaita mutanen da ya samu, ba wanda ya ita sai ya tashi ya tsaya ya ɗebi gawa. Kuma ba wanda ya isa bayan irin wannan harin ya ce zai zauna ya ci gaba da zama a wannan gurin. Kaga da yanzu ya kamata
Kuma su drone ɗin ma suna tafiya da kyamara.
Yauwa, suna tafiya da cameras. To kaga sai ya zama yau kwana 3 ba ko hoto ƙwaya ɗaya, ba bidiyo ko ƙwaya ɗaya da yake nuna wa aka kai wa harin, ba sunan ko mutum ɗaya da suka ce sun kashe. Kuma za mu dawo kan wannan maganar na cewa wannan harin nasu bai yi nasara ba. Abu na uku, maganar gwamnatin Najeriya da kai. Ni a fahimta ta, kawai gwamnatin Trump kiran gwamnatin Najeriya suka yi, suka ce to mun shirya za mu kawo hari lokaci kaza. Idan kuna so ku tsira da mutuncinku, ku yadda cewa tare muka ka, in ba haka ba mu dai za mu kawo hari. Gwamnatin Najeriya kuma ta ce to shikenan, ta yadda. Shikenan aka kawo harin nan, kuma ita gwamnatin Najeriya ta fidda jawabanta, ita ma gwamnatin Trump ta fidda jawabanta. Kuma kamar yadda ka faɗa, ba wai bambancin da muka samu gibi mai girma tsakanin bayanan da shi Trump yake da gwamnatin Najeriya take yi ba. A'a, su kansu jami'an gwamnatin Trump ɗin ma maganganun da suke daban ne da na Trump. Saboda me? Shi fa Trump ba ruwan shi wallahi da rai ko lafiya ko dukiyar wani Kirista a Najeriya, ba ruwan shi. Trump ba ruwan shi da rai da lafiya ko dukiyar wani ɗan Afirka. Ba ruwan shi da rai da lafiya ko dukiyar wani baƙin fata, ba ruwan shi. Abin da ya damu Trump
Ko na Amurka ne, ba ruwan shi.
Baƙin fatan ƙwarai, baƙin fata ko na Amurka ne. Abin da ya damu Trump siyasa. Da yawa ka san, Edita Naziru, da yake ana cewa Trump ƙasar, wato Amurka ƙasar marasa addini ce, kaza kaza, sun ɗauka kowa a Amurka ba shi da addini. Akwai masu rajin tsatsauran ra'ayin da suke Amurka wanda suna da yawa sosai. Ba su suka fi yawa a Amurka ba, amma suna da fundamentalist. Kuma wato Edita Naziru, wasu ba za su sani ba, amma duk jirgin da na hau zan tafi Afirka ta Gabas. Kaga ina yawan zuwa Uganda, su Rwanda, su Congo da sauransu. Duk jirgin da na hau, to sai kaga mutum 10, mutum 20 masu wa'azin Kirista 'yan Amurka fararen fata suna tafiya East Africa wa'azi. Wai har yanzu wa'azi suke zuwa na da'awa, na bishara. Daga Amurka za su shiga jirgi, kaga ɗalibai an ce internship aka tura su, za su je su yi wata 3, wata 5. Kaga tsofi. Akwai wani jirgi da na shiga, abin nan, ina ga KLM ne ko kuma abin nan ko Brussels. Wata tsohuwa sai aka ajiye ni guri ɗaya da ita, irin ta yi ritaya shekara 70 zuwa 80 da wani abu. Wai Nasiru, wannan tsohuwar ita ƙoƙarin ta wai ta mai da ni Kirista. Kana mute, Nasiru.
Eh, na ga ne da'awa ta fara maka.
Yawwa, ta fara mun wa'azi, ta yi mun wa'azi, ta yi mun wa'azi, ina sauraron ta. Ka san shi tsoho, mu a addinin Musulunci, ko tsoho wanne iri ne, wato tsufan shi ya kai a girmama shi. Kuma makociya ta ce, kaga ta kuma ci haƙƙin makotaka tun daga kujera ta ga tata. Ta yi wa'azi, ta yi wa'azi, sai ta yi kamar minti 30 tana wa'azi, Nasiru, sai mata tambaya ɗaya. Sai ta yi shiru, sai ta ce min tsaya, faston su yana can wata kujera, sai ta ce min bari in tambayo faston. Sai ta je kuma faston kanshi Sai ya ɗau lokaci ya yi bayani, ya yi bayani, amma ita kanta bai gamsar da ita ba bayanin, bare ta zo ta gamsar da ni da shi. Sai ta dawo, sai ta ce mun ta rubuta wannan tambayar, ta za ta mun ƙarin bayani daga baya.
Ka aje kuma ga ɗan akuya ya je barbara ya dawo da ciki.
Ato sai ta ci gaba da wa'azi. In ta ci gaba, in ta gama, sai in ce, amma aya kaza ta Bible da ta ce kaza, ke me ke gani a kai? Sai ta yi shiru, ta yi dibi-dibi, sai ta koma. Sai da ta je gurin fasto wajen su uku a cikin jirgin nan. To kuma da za mu rabu, ta karɓi nambar waya ta. In ta turo min sako a waya, ta turo min, sai in ɗau hoton wani guri, sai in tura mata, in ce ɗan yi min bayani akan wannan gurin. To akwai masu wannan tsatsauran ra'ayin, kuma ka san su waɗannan masu tsatsauran ra'ayin addinin Kirista na Amurka sun zaɓi Trump wato gayya-gayya. Kuma abin da ya sa suka zaɓi Trump gayya-gayya, a fahimtar su, Trump shaiɗan ne wanda Allah ya turo yake so ya gyara da shi. E, a in ka kula, Republican Party da musulmai ba sa zaɓa a Amurka, da Conservative Party wadda wannan mara kunyar 'yan Najeriya take shugabanta a nan Ingila, Kemi Badenoch. A in ka kula, ra'ayoyin da suke gabatarwa ai ya fi kusa da addinin Musulunci, ya fi kusa da addinin Kirista. Misali, kaga su ba su yadda da zub da ciki da ake a Amurka ba, 'yan Conservative, 'yan Republican. Wanda kaga su kuma 'yan Democrat su ne suke gaba-gaba. Su 'yan Trump ba su yadda da wannan maganan jinsi da maganan mace za ta iya komawa ta zama namiji, da namiji ya koma ya zama mace. Kaga wannan ya fi kusanci da Musulunci. To so za ka ga akwai wato social values ɗinsu ya fi kusanci da Musulunci da nan. So su abin da suke gani, Conservative wato Republican Party da kuma Trump, ra'ayinsu ya fi kusa da wannan rajin kare haƙƙin, wato rajin wato tsatsauran ra'ayin Christianity. Shi yasa sai suke goyon bayan Trump, shi suka zaɓa su a Amurka. To kuma yanzu ka san Trump yana cikin bala'i akan Jeffrey Epstein. Ban san ko kun san labarin Jeffrey Epstein, ko masu sauraron mu sun sani, ba sai mun tsaya mun yi bayani ba, bana so in tsawaita da yawa. Matsalar Jeffrey Epstein ta sako Trump gaba. Matsalar Venezuela ta sako Trump gaba. Matsalar tattalin arziki na Amurka da tashin hauhawar farashi ta sako Trump gaba a Amurka. Saboda haka neman abin da zai kau da hankalin wannan base ɗin nashi masu tsatsauran ra'ayin shi yake. Kuma kaga babu wata hanyar da zai daɗaɗa musu ya kau da hankalinsu kamar ya nuna musu akwai wasu Kiristoci suna cikin bala'i a Najeriya. Kuma gashi ni ne na tashi ina kare su. Ka kula, tsabar ƙarya, yau sun ma fitar da sanarwa cewa wai harin da Trump ya kawo ne yasa aka yi Kirsimeti ba tare da an kai hari kan Kiristoci, wai duk Kirsimetin baya sai an kai hari kan Kiristoci. To shi kaga a daren nan da aka yi wannan harin, ya sa a tweet, mutanen shi suka gani suka yi ta sharing. Shi Trump harin ya gama masa aiki, ba ruwan shi da harin ya yi nasara, harin bai yi nasara ba, kwata-kwata ba ruwan shi. Abu na huɗu, barin tsaya akan na hudun nan, Nasiru, saboda ba na so in karaɗe. Gwamnatin Najeriya tana da babban laifi a cikin matsalar nan. Kuma ya kamata su tashi su gyara matsalar su tun kan wankin hula ya kai mu dare. Don yanzu maganar da ake yi, da a baya na yi magana cewa wannan harin da 'yan Amurka suka kawo bai nasara ba, wasu na cewa ai suna da manyan makamai, wasu suna da wato hanyoyin tattara bayanan sirri fiye da gwamnatin Najeriya, duka waɗannan gaskiya ne. Amma yau shekarar Amurka 18 tana kai hari irin wannan na roka ƙasar Somaliya akan Al-Shabab, amma har yau Al-Shabab sun mafi Boko Haram ƙarfi. A cikin shekarar nan da muke magana, a wannan 2025, 'yan Amurka ta kai hari na bama-bamai guda 110 Somaliya. Guda 110, ba ƙwaya ɗaya aka kai Najeriya ba, guda 110 aka kai Somaliya a cikin shekarar nan. Amma har yau Al-Shabab sun fi Boko Haram ƙarfi, saboda me? Kawai bam suke jefawa na kan mai uwa da wabi, kuma irin bama-bamai ne da ba za a sa a Turai ba, ba za a jefa a Amurka ba, don ko bai kashe mutane ba, iya hayaƙi da wannan gubar da ke cikin bam ɗin yana illata mutane, yana illata dabbobi. To gwamnatin Najeriya Lalle ta tashi ta tabbatar da ta yi mai yiwuwa Trump bai ci gaba da kawo hare-haren nan an mai da Najeriya irin Somaliya ba. Wannan aiki ne da lalle gwamnatin Najeriya ya kamata ta tashi ta yi. Kuma maganar da muka yi na cewa laifinta ne, Nasiru, kana gani a cikin makon nan fa wai gwamnatin tarayya ta fito tana cewa wai ta ayyana 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda. Ka ji wani renin hankali ba.
Ƙarya ce zunzurutu.
Shekara 5 fa da Buhari, November 2021 fa Buhari, Abubakar Malami ya kai kotu, kotu ta ba da oda aka ayyana 'yan bindigan a matsayin 'yan ta'adda, yau shekara 5. Sannan 'yan Lakura waɗanda
Amma ba a sa hannu ba.
Na'am, an sa hannu na su.
An sama, an yi gazetting ɗin shi.
Abin da ba a yi ba.
An yi
To me yasa ba a aiwatar?
Ai su a fahimta su gwamnatin Buhari ai ta ce ta aiwatar. Yanzu ai waɗannan gwamnatin fa wai su yaudare mu ne su ɗauke mana hankali, wai sai ku da abin da Buhari ya yi sai ku zo ku ce mana kun yi. Sun ɗauka muna da cutar mantuwa, mun manta ma cewa an ayyana su a baya. Lakurawa kansu da suke cewa sabuwar ƙungiya ce, a watan Janairun shekarar nan, yau watan Disamba ma na shekarar da ta gabata, yau wata 12 kenan, kotu ta bada oda aka ayyana Lakurawa a matsayin 'yan ta'adda kuma aka yi gazetting. Amma dan renin hankali yanzu kuma gwamnati kaga ba sa yaƙin nan. Yau su ce suna sulhu, kaga gwamnatin kamar lallamin ma 'yan bindigan take, kamar lallamin 'yan ta'addan take. Wannan ya ba wa waɗanda suke ƙarya da wannan maganar kisan ƙare dangin dama su je suna ƙarerayin, tunda ana kai hare-haren ba a kaiwa ba.
Kwarai kuwa.
Kuma da gwamnati ta tashi ta magance mutanen nan, ta yaƙe su yadda ya dace. Nasiru, gwamnatin fa da take cewa an ayyana mutanen nan 'yan ta'adda a Januwari, 'yan Lakurawa, waɗancan shekaru 5 da suka wuce, ita ce kuma take tura mutane suna sulhu da su Bello Turji. To ta ina, wace irin gwamnati ce za ki ayyana mutane 'yan ta'adda kuma ki koma kina sulhu da su? 'Yan ƙauye suna zuwa suna miƙa musu wuya, suna biyan su kuɗaɗen haraji, ana cewa kuma an yi sulhu. Dama sai bango ya tsage kadangare ke samun gurin shiga. Gwamnatin Najeriya laifinta ne ya sa makaryatan nan suka tashi suka yi ƙarerayi, Trump kuma ya tafe ƙarerayin ya kama siyasa da shi, kuma ya tashi ya kawo harin nan. Wallahi in suka bar Trump za su je su ci gaba da kawo hare-hare yadda suke a Somalia. Harin roka 110 aka kai a Somalia a cikin shekarar nan da muke magana. Kuma yau 'yan Somaliya rabin su ba sa ƙasar. Saboda me? An je gaba ɗaya an lalata ƙasar da Al-Shabab da hare-haren Amurkan sun lalata ƙasar gaba ɗaya, ƙasar ma ba za ta zaunu ba. To kaga lalle ne ya kamata gwamnatin Najeriya ta tashi ta tsaya ta tabbatar da cewa ba a yi irin wannan wato abin da aka yi a Somalia ba. Edita Naziru, na'am.
Ai abin kamar yadda ka faɗa, ai ni ka san tun farko da aka fara wannan batun na batun Trump kai ni da ma
Edita ya ga Nasiru ya dawo. Bari mu ɗauke shi kafin intanet ɗin shi ya yanke. Nasiru, dan yi magana da yar datar taka da Jawahir ta baka.
A ya koma Starlink a Nasiru.
Ba matsala, ka gane kowa Allah yana jarraba sa, ba matsala kawai shikenan. Abu ni ka ta magana ta ka san ita wannan maganar bulama.
Allah ne ya jarrabe ka da rashin data Allah ne ya jarrabe ka da rashin data?
kenan. Kaman kai ne. A'a, ba wai rashin data ba ne, kawai dai a bazancen in ana cin ɓaure ba a tona cikinsa.
Na ɗauka Allah ne ya jarrabe ka da talaucin data, Nasiru.
Allah ya kiyaye, ba talauci. To alhamdulillah, kaga wannan matsaloli ne da muke fuskanta a Najeriya wanda kusan duka ƙirƙirarru ne. Duk waɗannan matsalolin, tun daga matsalar da muke fama da ita ta Boko Haram da sauran ƙungiyoyi, ƙirƙirarru ne da kuma sakaci na shugabanni ya sa suka ƙara girmama, suka kai wannan halin da suke ciki, har wata ƙasa ta tsallako ta shigo cikin ƙasarmu ta kawo mana hari, ta ce wai saboda ana yin wani abu ta zo ta kawo hari kuma ta yi ficewarta. Wannan ya ƙara nuna
Subhanallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, ci gaba Nasiru, mun ji ka kana salati da sallallami. Ci gaba.
Wallahi data ce da to. Yawwa, kaga ya ƙara nuna cewa Najeriya gaskiya matsalolin da ta haifar da kanta da kanta, gashi nan mun shuka abu mun zo muna girba, shugabannin mu sun shuka, gashi nan an zo ana girba.
Domin ƙasa kamar Najeriya a ce wai sai Amurka ta zo ta kawo hari, kuma harin nan yawanci ma da ana ganin ma kamar babu tilas aka yi wa Najeriya aka ce ta amince aka kawo wannan harin, komai zai iya faruwa. To babbar matsalar ita ce yawanci ba a ɗauki hanyar da za a kawo ƙarshen wannan matsalar ba. Zarge-zarge da yawa yanzu ko a bajet ɗin kasafin kuɗin bana, ka duba nawa aka ware wa tsaro. Wannan abubuwan suna nuna cewa ana yin amfani da wannan yaƙin ne wajen sace kuɗin mutane. To wannan ka ajiye shi a gefe ɗaya, domin shi ma wata magana ce da take da matuƙar muhimmanci. Abu mafi muni da ya faru gare mu shine a ce ita Amurka da za ta kawo harin nan, farko 'yan ta'adda ake so a kai wa hari. Bayanin ta ISIS ta kawo hari. Me yasa Sokoto? Me yasa Sokoto? Me yasa ba inda ake zargin ga ISIS din can ba? Me yasa ba a ji wannan harin a dajin Sambisa ba? Idan ma har akwai ƙungiyoyin da ake cewa suna da alaka da ISIS, ai ba su da yawa. In ma akwai, ba su da yawa a arewa maso yamma, tunda arewa maso yamma ma za mu gaya kanmu gaskiya, abubuwan sun fara taɓarɓarewa, sun lalacewa, ana buƙatar intervention. To amma me yasa ba a fara da inda nan ne matsalar aka santa ba, sai aka mai da hankali wani gurin? Wannan yasa wasu mutanen suke zargin cewa a'a, ana targeting ɗin addinin Musulunci ne. Me yasa an kai wa Sokoto Caliphate, wacce ita ce mazaunin cibiyar addinin Musulunci a Najeriya? To wannan ma kaga mutane ne suke hasashe, sai kuma kaga hasashen ko ba gaskiya ba ne, amma sai kaga yayi kama da gaskiya. Wannan kaga shi ma wani abu ne mai zaman kansa. Sannan idan ka duba ita kanta Amurka, wannan harin ya ƙara nuna cewa ita ma babbar kwabo ce, domin zaka ga harin kamar yadda Bulama ya faɗa, kuma can baya ma ina ji kana faɗa a tattaunawa da aka yi da kai da yawa, cewa wannan harin ba a nuna su 'yan ta'addan da aka kai wa harin ba. Sai mu ce to shikenan, idan ba a nuna ba, ba a samu wanda aka kai wa harin ba kenan. Sannan na biyu, shin ita ma Amerika ba ta da ƙwarewa, tana iya kai hari ya subuce ya afka wa fararen hula kenan, kamar yadda aka yi a Tudun Biri da wasu sassa sassa na Sokoto da sauransu? So duk irin waɗannan abubuwan zaka ga maganganu ne da mutane suke zama su yi su a teburin mai shayi, su yi tunani da hasashensu, sai kuma ka ga a zahiri kusan kaman hakan ne. Na farko, me yasa Sokoto za a kai harin nan? Na biyu, me yasa har zuwa yanzu ba a nuna wata barna da aka yi wa 'yan bindigar ba, sai fararen hula da aka ce an ɗan jiwa rauni a wasu ɓangaren? Sannan kuma su kansu har da aka yi, zaka ga nan kawai an kai wani guri daji ne, babu kowa a gurin, nan kuma gidajen mutane ne aka ɗan samu suka kama da wuta. Sai ka ga yau ina lissafi a wannan harin na Amerika. Don haka in ma ta kawo harin dai, to babu ƙwarewa. Sannan kuma alhamdulillah, watakila addu'o'in al'umma ya sa harin nasu bai amfana komai ba. Amma akwai wata matsala guda ɗaya. Amerika ta tsaga ta ga jini, kamar nan Bulama na zancen a Somalia, harin har-haren da aka kai wa Al-Shabaab. Idan fa ba Najeriya ta tashi ta tsaya da kafarta ba, wallahi irin abin da ake yi wa Somalia mu ma zai iya zuwa kanmu, kuma yankin arewacin Najeriya. Don haka har yanzu ni ina kan bakan cewa dole Najeriya ta fito da wani tsari na hukunta mutanen da suke 'yan Najeriya ne, musamman masu riƙe da mukamai da aka samu su ne suka rubuta takarda wajen aika wa Amurka cewa ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya, wanda kuma a zahiri babu shi. Kisan kiyashi da ake yi, al'umman Najeriya ake kisa, ba wasu addini ko wata ƙabila ba. Ko ranar da Amurkan ta kawo wannan harin, ai an kai hari a masallaci a Maiduguri. Shin wannan ma Kiristoci aka kai wa hari kenan? Kaga yanzu za su ƙara nuna cewa shi Musulunci bai da gata kenan a Najeriya. Wajibi ne, wajibi ne gwamnatin Najeriya ta tashi tsaya da kafarta. A ƙarshe zan karkare da wata magana da wani babban soja kwana-kwanan da muka tattauna da shi a yake gaya min wani abu cewa su a matsayinsu na manyan sojoji ba su da abin da za su yi a ofis. Kamata ya a ce duk wani babban soja, wani babban kwamandan kaza, wani chief of army staff, wani kaza, wani kaza, kamata ya a ce su koma su tare a inda wannan yaƙin yake, in dai da gaske ake, har sai an kawo ƙarshen sa. Amma kun tura mutane waɗanda suke yawanci ma yadda wani soja ike gan ike zuwa, sai ma baka da gata ake tura ka irin waɗannan yaƙe-yaƙen. Amma in dai kana da gata, kana Abuja ko kuma kana da inda babu abin da yake faruwa. Kuma hatta haƙoƙi na sojoji za ka ga ba kasafai ake fitar da shi yadda ya kamata ba. Kaga yanzu ga bajet ɗin da aka yi na tsaro, za ka ga ƙarshe dai rayuwar sojojin nan za ka ga a cikin wahala take. Kuma ba na jin wanda ba shi da tabbacin cewa idan ya mutu cikin ƙanƙanin lokaci an kori iyalansa daga bariki, ba na jin zai samu nutsuwa a filin daga. Ka ce ma wannan sojin zai saki jiki kamar yadda abokan gaba suke sakin jiki a yau. Don haka dole bula masu an koma baya an ƙara gyara waɗannan abubuwan. Kuma manya-manyan sojojin nan, in dai da gaske ake, a koma a tare a inda yaƙin nan yake, ba a Abuja ba. In aka ba haka sai a warware. Sannan kuma dole Najeriya ta sashi ta tunkari yadda Amurka za ta barta ta yi aikinta. Amma idan har abin ya gagari Najeriya, to Amurka in ta zo ta taimaka, in dai da gaske take da kyakkyawan niyya, wataƙila sai a ce shikenan, tunda abin da ya gagare ka ya za ka yi da shi. Amma dai Najeriya tana nuna cewa kullum tun da duk tun san da aka fara rikicin nan, musamman na arewa maso yamma, kullum ƙara lalacewa yake yi. Ba wani lokaci da za a ce eh yanzu shekarar bara ta fi bana, ban san lokacin ba. Kullum ƙara abubuwa taɓarɓarewa suke ƙara yi. Kagan abubuwa suna ƙara taɓarɓarewa, shikenan kenan abubuwan sun fi ƙarfin gwamnatin Najeriya. Haka dole sai Amurka kenan ta kawo ta Amurka kenan ta samu damar da za ta ce ita ma bari ta kawo hari. Allah ya kiyaye.